A chief security na wannan ma'aikata, na wannan kamfani wanda yake aiki a wajen wannan dam ɗin, gashi nan muna tare da shi. Ga Malam Ɗanladi, muna tare da shi, shi ma wanda su ne masu gayyatar mu, wanda suka gayyace mu muka zo wannan gari na Kashimbila. Ga Sheikh Malam Muhammadu Nuru, wanda ya zama malaminmu ne kuma babanmu ne, daga Takum muke tare da shi dukkanmu gaba ɗaya. Muka zo mu ga wannan wuri, gaskiya abu ya burge mu ƙwarai da gaske. Allah ya musu jagora, Allah ya mana baki ɗaya, Allah kuma ya ba da nasarar wannan aiki. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, masha da ake gani a kamfanin Hydro Multi, wanda yake na dam na Kashimbila a jihar Taraba, Takum Local Government, inda ake kamfanin haɗa wutar lantarki kenan ta ƙasa, wanda ake ƙoƙarin shirye-shiryen yanzu aka fara tabbatar da kasantuwar a haɗa wannan wutar lantarki. Sun shigar da mu wuraren mun gani, su ma'aikatan kamfani sun shigar da mu mun ga kayayyakin aikinsu. Kusan duk sun kammala ayyukan ma, kawai abin da ya rage haɗa wayoyin za a yi a tabbatar da an sake wuta ɗin. Alhamdulillah, muna bakin dam ɗin kenan yanzu, ga ruwa ana gani yadda yake sauka. Wannan shine a jihar Taraba, a garin Kashimbila, a jihar Taraba, a Takum Local Government. Allah ya taimake mu, Allah ya inganta rayuwarmu, al'umma, matsalolin Najeriya Allah ya ɗauke, wanda zai zama an samu maganin damuwoyi da suke damun mutanen ƙasar nan. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gani dai Allah ya kaddara cikin kudurarsa mun zo majalisi, mun ziyarci wannan wuri, alhamdulillah. Masha Allah. Masu aikin wutar lantarki kenan, kamfanin wutar lantarki na ƙasa wanda ake ƙoƙarin a haɗa wutar lantarki a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya tabbatar da alkhairi. Masha ta jihar Taraba, inda ake haɗa wutar lantarki, inda ake aikin wutar lantarki na Najeriya. Allah ya tabbatar da ci gaba a ƙasar mu baki ɗaya. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A na'urorin nasu ana gani yadda suka shishshirya na'urorin. Mun je mun ga dam, mun ga inda ruwa yake sauka, mun ga inda suka kafa na'urori. To ga wasu na'urorin ma inda ya zama an kakkafa, kuma suna ta wayarin ne yanzu, ana ta wayarin high tension, kamar yadda suka gaya mana, ana ta wayarin ɗin high tension da ake so a haɗa ita wannan wuta, ya zama an samu maganin matsalolin wutar lantarki a Najeriya. Ana haƙiƙa ana fama da matsalan wuta, to muna fata Allah ya sa ya zama wannan aiki da ake ya zama shine sanadin maganin matsalan wutar lantarki a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kamar yadda muka faɗa, mun zo ne a majalisi ne ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen wannan gari na Kashimbila suka ga abin da ya kamata su yi shine su kawo mu mu ga wannan aiki da idonmu, kuma mu shaida. Kuma gashi yanzu muna ɗauka, muna nuna wa 'yan ƙasa cewa ga abin da mu idonmu ya gani. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu shugabanni na gari masu adalci wanda za su ji tausayin talakawa, wanda za su ji tausayin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Bidiyo kake?
Masha Allah. Nan Kashimbila kenan, a Hydro Multipurpose Power Multipurpose Dam. Da ya zama nan ne ake haɗa ƙoƙarin haɗa wuta ta arewacin Najeriya, da ake aikin wutar lantarki a jihar Taraba, a Kashimbila, a Takum Local Government. Allah ya mana jagora, Allah ya taimaki ƙasarmu, Allah ya taimaki shugabanninmu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ake gani a kamfanin Hydro Multi, wanda yake na dam na Kashimbila a jihar Taraba, Takum Local Government, inda ake kamfanin haɗa wutar lantarki kenan ta ƙasa, wanda ake ƙoƙarin shirye-shiryen yanzu aka fara tabbatar da kasantuwar a haɗa wannan wutar lantarki. Sun shigar da mu wuraren mun gani, su ma'aikatan kamfani sun shigar da mu mun ga kayayyakin aikinsu. Kusan duk sun kammala ayyukan ma, kawai abin da ya rage haɗa wayoyin za a yi a tabbatar da an sake wuta ɗin. Alhamdulillah, muna bakin dam ɗin kenan yanzu, ga ruwa ana gani yadda yake sauka. Wannan shine a jihar Taraba, a garin Kashimbila, A jihar Taraba, a Takum Local Government. Allah ya taimake mu, Allah ya inganta rayuwarmu, Allah. Kama har yanzu dai muna wannan waje, a gashi nan yadda ruwa yake sauka ta wannan dam. Kuma kamar yadda muka faɗa a farko, ana aikin wutar lantarki ne, wanda shi wannan aiki da ake yi fa tun zamanin mulkin shugaban ƙasa Obasanjo ne aka fara aikin, kuma har yau ana ta yin sa a hankali. A bayan Obasanjo ya wuce, Yar'adua ya zo ya yi, bayan Yar'adua ya yi, Jonathan ya zo ya yi, yanzu gashi muna zamanin shugaban ƙasa a Muhammadu Buhari. Tun zamanin Jonathan aka fara wannan aiki, kuma gashi aiki yana ta tafiya kusa tun zamanin Obasanjo, afuwan, tun zamanin mulkin Obasanjo na farar hula aka fara wannan aiki. Kuma aiki yana tafiya kamar yadda suka gaya mana, ma'aikatan sun ce ya kusa karewa, an ci wajen kashi 90 da wani abu na aiki. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a da nasara, Allah ya inganta rayuwarmu, Allah ya mana abuwa ya rayuwarmu albarka, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu shugabanni na gari masu adalci wanda za su ji tausayin talakawa.